Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Demokradiyya TV. Sunana Firdausi Yusuf Sharif. A cikin labaran za ku ji cewa ƙungiyar ƙwadago ta dakatar da zanga-zangar ƙasa kan cire tallafin mai a Najeriya. Gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari za ta ci gaba da biyan tallafin mai har sai ya sauka daga karagar mulki. Majalisar Dokokin ƙasar nan ta amince da sabuwar dokar zaɓe da ta yi wa gyaran fuska. Idan muka tsallaka ƙetare, za ku ji cewa sojojin Senegal guda tara sun ɓace a Gambia. To madalla, a yau muna 26 ga watan Janairun shekarar 2022, ga labaran duniya. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC ta dakatar da zanga-zangar ƙasa da kuma ta jihohi da ake shirin gudanarwa game da janye tallafin man fetur. Matakin ya zo ne 'yan awanni bayan ƙungiyar ta sha alwashin ci gaba da tattara kan 'ya'yanta don gudanar da zanga-zangar daga ranar Alhamis mai zuwa. Daga baya gwamnati ta sanar da cire tallafin. Shugabannin ƙungiyar sun ce za su ci gaba da tattaunawa da gwamnati kan batun gyara matatun mai na cikin gida da samar da ayyukan yi da kuma farashin mai mai sauƙi ga 'yan ƙasar nan. A wani labarin kuma, gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta bayyana cewa tallafin da take bayarwa na man fetur zai ci gaba har nan da watanni 18. Ƙaramin ministan man fetur Timipre Sylva ne ya faɗi hakan a ranar Talata, jim kaɗan bayan ganawa da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a fadar gwamnati da ke Abuja. Yana mai cewa za su nemi amincewar 'yan majalisa nan gaba kan batun. Yanzu haka dai sauran watanni 16 wa'adi na biyu na gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙare. Gwamnan jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya, Farfesa Babagana Umara Zulum, ya kai ziyarar jaje ƙaramar hukumar Chibok. Zulum ya kai ziyarar ne bayan wasu hare-hare da mayaƙan Boko Haram, wanda aka fi sani da ISWAP, suka kai ƙaramar hukumar ta Chibok. Wata sanarwa da gwamnatin ta fitar a shafinta na Facebook na nuna cewa Gwamna Zulum ya gana da iyalan mutanen da aka sace. Har ila yau, gwamnan ya haɗu da iyalan waɗanda Boko Haram suka sace, mata guda 22, sa'annan maza guda biyu. Rundunar sojin Najeriya ta ce dakarunta na musamman sun kai hare-hare a Baga na jihar Borno a ranar Talatan da ta gabata, inda suka kashe 'yan ta'adda tare da lalata sansanin ƙungiyar ISWAP. Wata sanarwa da rundunar ta wallafa a shafinta na Facebook ta ce dakarun na musamman da haɗin gwiwar bataliya guda 19 ne suka kashe 'yan bindigar a tsakaninsu. A cewar sanarwar, kazalika da safiyar yau Laraba, dakarun rundunar da ke Dambo sun lalata tare da ƙona wata kasuwar 'yan Boko Haram. Kar dai ku manta, kuna kallon labaran duniyan ne da ke zuwa muku daga gidan talabijin na Demokradiyya. Har ila yau za ku iya kallon mu a shafinmu na yanar gizo mai suna www.demokradiyyatv.com.ng. A dakace mu. To barkanmu da dawowa. Wani rahoto da ƙungiyar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Transparency International tare da ƙungiyar CISLAC suka fitar na nuna cewa Najeriya na samun koma baya a yaƙi da take yi da cin hanci da rashawa. Ƙungiyoyin sun ce matsayin Najeriya a mizanin ƙasashen da cin hanci da rashawa ya yi wa katutu ya ƙara sanya ƙasar nan cikin mawuyacin hali. Najeriya na matsayi na 154 daga cikin jerin ƙasashe 180. Har ila yau, ƙungiyar ta CISLAC da ke kula da reshen ƙungiyar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Transparency International a Najeriya, ita ta ƙaddamar da wannan rahoton, inda ta bayyana cewa Najeriya tana ɗauke da maki 24 cikin 100. Binciken dai ya nuna cewa an samu rauni a yaƙin da ake yi na cin hanci da rashawa a ƙasar a shekarar da ta gabata. Wasu mahara sun kai hari a ƙaramar hukumar Kauru ta jihar Kaduna, tare da kashe wani makiyayi ta hanyar yanka kansa. Kwamishinan Tsaro Samuel Aruwan ya tabbatar da faruwar lamarin a ranar Talatan da ta gabata, Inda ya bayyana cewa makiyayin mai suna Yusuf Muhammad. Ya ce Yusuf Muhammad na tsaka da kiwon shanu tare da wasu makiyaya a zaman Cakwai da ke ƙaramar hukumar. A cewar kwamishinan, maharan sun yanka kan makiyayin ne sannan suka tafi da shi, yayin da sauran abokan kiwonsa suka watse don tsira da rayukansu. Akwai yiwuwar Najeriya ta ci gaba da ciyo bashi domin ci gaba da biyan tallafin man fetur, a cewar fadar shugaban ƙasa. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Femi Adesina, shine ya bayyana hakan yayin da yake magana ta cikin shirin Sunrise Daily na gidan talabijin na Channels. A cewarsa, koma dai yaya ne, dole dai ƙasar nan ta ji a jikinta. A shekarar da ta gabata, Majalisar Dattawa ta amincewa gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta ciyo bashi iri-iri, ciki har da na dalar Amurka dala biliyan 6.1, sai kuma na biliyan 16 da euro biliyan 1 a watannin Yuli da Nuwamban kowannensu. Yanzu kuma za mu tsallaka ƙetare, inda za ku ji cewa rundunar sojan Senegal ta ce an kashe dakarunta guda biyu, sannan wasu guda tara sun ɓace a makociyarta Gambia. Dakarun wani ɓangare ne na tawagar kiyaye zaman lafiya da aka tura a Gambia a shekara 5 da suka wuce daga Afirka ta Yamma. Har ila yau, rundunar ta ce dakarun sun yi arangama da 'yan aware masu fasa ƙaurin itace da ake yin katako da shi. Ta ƙara da cewa akwai yiwuwar 'yan awaren ne ke riƙe da sojojin guda tara. Da hakan ne kuma muka kawo ƙarshen labarin. A madadin shugaban gidan talabijin na Demokradiyya, Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya sada ni da ku, Umar Muhammad. Ni Firdaus Yusuf Sharif ke cewa mu huta lafiya.